الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. Mai girma gwani, ɗan gwani, jikan gwani, Gwani Yusuf. Abin da ya sa muke masa wannan kirarin, shi Gwani Yusuf, idan ba wanda yake kan layin sa a karatu ba, ni in ka tambaye ni daga nan zuwa Zaria kilomita nawa ne, sai ce maka 150 zuwa da 60 zuwa da 70. Ni na sani, amma shi bai sani ba, sai dai ce a karanta hizifi kaza, daga nan zuwa Zaria hizifi kaza ne. Shi baya lissafin kilomita, sai dai lissafin hizifi. Daga nan zuwa Ɗanbatta sai ce a karanta kamar hizifi kaza. Wannan baiwa ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa. Ina fara sallama ta kansa. Sannan mai girma khalifanmu, ɗan shehinmu, wanda yake ɗabaka ismuhu musammahu Muhammad Bashir, ya tara mu don ya mana bishara. Masu girma manya-manyan baƙi mahalarta, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jaddada mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan kuma magana ta gaskiya, dare yayi, kuma ina ganin bayan nan akwai 'yan waɗansu gurare daban, to ina ganin za a yi mun afuwa mu gaisa, mu faɗi kalma ɗaya ko kalma biyu, in yi so in roƙi albarkar da wannan gurin yake ɗauke da ita, in yi sallama. Abin da aka ce za a tattauna a kai shine yaƙuƙuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Namuzaj yaƙin Badar da darussan da ake koya daga yaƙin Badar. Wannan shi aka ce za a tattauna, amma ni na san lokacin ba zai ishe mu, don haka ɗan abin da muke da shi minti 5 ne kacal. Wataƙila abin da za a yi bai wuce ta'arifi ba. Menene yaƙin Badar? Yaƙin Badar wani yaƙi ne wanda aka yi shi shekara ta 2 bayan hijira don bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma Badar ɗin, malaman tarihi sun yi saɓani cewa rijiya ce Badar ɗin ko sunan wani mutum ne Badar, mai rijiyar da aka yi yaƙin a kusa da gurin. Wannan shine ta'arifi, ko in ce a sanar da menene Badar. An yi yaƙe-yaƙe da yawa. Ma'aikin Allah ya yi yaƙi ƙwaya ɗaya guda 27. Akwai saraya waɗanda ya tura ƙarƙashin jagorancin wani kwamandan, aka je aka yi yaƙin aka dawo. Ko an dawo da nasara ko an dawo da jarrabawa daga Allah, an yi waɗannan. Wannan Badar kusan yana ɗaya daga cikin yaƙuƙuwa mafiya shuhura a yaƙuƙuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban da suka je yaƙin Badar suna da wata fadala ta musamman, suna da wata ƙima da daraja ta musamman wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Shi yasa a gurin malaman tauhidi, malaman tauhidi wanda muka gada a ƙasar nan muke karantawa tun shekara 300 hijira zuwa yau, abin da suke cewa idan suna bayyana matsayi matsayi, daraja daraja, fadala fadala, suka gaya mana cewa wanda ya fi kowa daraja a duk duniya da dukkanin lahira daga cikin sauran halittu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce da mu wa afdalul khalqi jami'an Ahmad, salla alaihi Allah ni'ma sayyid. Waɗanda suke biyo bayansa su ne ulul azmi minar rusul. Waɗanda suka biyo bayansu su ne manzanni Da aka ambata cikin Alkur'ani ko annabawan na Alkur'ani mutum 25. Waɗanda suka biyo bayansu su ne manzanni ƙwaya 313, kamar yadda malaman tarihi suke ambato. Waɗanda suke biyowa bayansu su ne ragowar annabawa waɗanda ba mursalai ba, su ne suke hawa wanda wato ainihin bayan waɗancan mursalai sai annabawa. To haka ake ta tahowa, ake to har a zo kan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan al'ummar sai a ce da mu khairul quruni ma ata fihi nabi wa tabi'un wa tabi'un liman. Mafi alkhairin karni shine karnin da suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tabi'un sai tabi'ai, wa tabi'un liman bi sai wanda ya bi waɗannan tabi'ai. A cikin waɗannan ƙarni na farko sai a ce da mu wa khairuhum man waliyal khilafa wa amruhum fil fadli kal khilafa. Mafificin su kuma wanda ya taɓa gadar mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a karon farko, wane ne kenan? Sai na Abubakar Siddiq. Bayan nan sai wa? Sai wanda ya gaji mimbarin na biyu, sai na Umar Faruk. Bayan nan sai wa? Sai wanda ya gaji mimbarin na uku, sai na Usman dan Affan. Bayan nan sai wa? Sai wanda ya gaji mimbarin na huɗu, sai na Ali karramallahu wajhahu. Kaga an cire ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an ciro karnin da ya rayu a cikin su, an wari mutum huɗu, su ne na farko. A cikin su kuma wanda ya fara zama khalifa to yana da falala fiye da wanda ya gaje shi, wato ya zo a makaminsa na biyu. Idan ka cire waɗannan sai ka ciro yalihimu qaumun kiramun barara iddatuhum sittun tamamul ashara. Sai ka ɗebo ragowar mutum shida daga sahabbai da ma'aikin Allah ya bai wa kyautar aljanna daga duniya, dan ranar yan kyautar sun motsa. Mutum shida idan ka hada da mutum huɗu sai a sami al'asharatu al-mubashsharuna bil janna. To idan ka ɗauke su sai a ce fa ahlu badari al'azimu sha'ani, fa ahlu uhudin fa bai'atu ridwani. Waɗanda suke zamowa bayan waɗannan sahabbai guda 10 'yan aljanna a lokacin hadisi ƙwaya ɗaya, wanda zai biyo bayan su wajen daraja, ahlu badari, wanda ya je yaƙin Badar. Yakin Badar ɗin nan wanne? Yaƙin Badar guda biyu ne, akwai ƙaramin akwai babba. Sai to al'azimu sha'an wanda aka fi shura da shi, fa ahlu Uhud, sai wanda ya yaƙin Uhud, fa bai'atu ridwani, sai wanda aka yi bai'a, ma'aikin Allah ya mika hannu, sahabbai suka mika hannu. Allah ce innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Waɗannan wanda aka bai'a da su, su ne suke zamantowa bayan waɗanda aka yi yaƙin Uhud da su. Haka za a yi ta tahowa. Abin da ya sa ko wannan matsalar saboda ahlu badari. Ahlu badari ɗin nan ma'aikin Allah ya ce da su ya ahala badarin isna'u ma shi'tu. Duk wanda ya ji yaƙin Badar, duk abin da ake cewa ana yi wa Allah yana yafewa, sai Allah ya yafe, amma ba sa yi saboda tsoron Allah da suke da shi. Wanda suka ji yaƙin Badar suna da wata fadala bayan watan. Dukkanin wani sahabi da ya rasu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ma'aikin Allah ya fito zai yi sallah, sai ka ce ya je Badar. Wannan mamacin aka ce ya je Badar, sai masa kabbara biyar. Amma idan an ce bai je Badar ba, sai masa kabbara huɗu. Haka aka ci gaba da yi har lokacin da Najashi ya rasu, ma'aikin Allah ya yi masa kabbara huɗu. Kuma daga lokacin sai dai da tambaya wanda ya rasu daga baya ko ya je Badar ko bai je Badar ba, kabbara huɗu ake yi. Ɗan uwa, yaƙin Badar dalilin da yasa aka yi shi, Madina bayan hijira tana tsakiya tsakanin Makka da Sham. Idan za ka tsallaka fatauci zuwa ƙasar Sham, ba ka da wata hanya da za ka mafi sauƙi, mafi kwanciyar hankali, sai ka biyo ta Madina. To ayarin Makka ya ji ya yi fatauci ya dawo. Sai ma'aikin Allah sahabbai suka kawo shawara, cikin abin da aka ƙwace mana a Makka, mu ma mu tsare mana buƙata, in ya so mi wa haza bi zaka.
Yadda suka ƙwace a can, mun karɓi kayanmu a nan. Wannan shine musabbabin da yasa aka yi Badar. A dunkule, waɗanda suka yi Badar daga cikin sahabbai mutum 313 tsakanin al'ansar wal muhajirun. Mutanen Madina akwai ƙabilar Aus mutum 61, akwai ƙabilar Khazraj mutum 170, ragowar mutanen Makka ne 313. Ƙuraishawa da suka yi gayya sun gayyato mafi ƙanƙantar adadi daga mutum 1000 ne zuwa abin da ya sama, amma ba ƙasa da mutum 1000 ba ne. Abin da ya faru, sun zo sun sauka. Abin da Shehul Islam yake cewa, ka gane irin wannan yaƙe-yaƙe da ma'aikin Allah ya yi, ya yi ne fa dan kare kai. Li'anna nabiyal Mustafa dahara ma gaza fala sadda udwana wa radda dalala. Ma'aikin Allah ba kurin ya dinga kaiwa hari ba ne ta ci barkati, a ya kare kansa ne. In kana son ka samu shaida, kalli Badar. Ta fi kusa da garin Madina ko ta fi kusa da garin Makka? Ta fi kusa da garin Madina. Su suka yi gayyar fiye da mutum 1000 a zo Madina don a murƙushe musulunci da annabi musulunci. Kalli yaƙin Uhud. Ta fi kusa da Makka ko da Madina? Ta fi ɗan kilomita 7 ne tsakanin cikin garin Madina da inda aka yi Uhud. Ashe ba ma'aikin Allah ne je ya su suka zo na aka yi artabu ba. Kalli yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, sai da sahabbai suka yi haka suka kare kansu. Irin wannan zai gwada maka ma'aikin Allah ba ɗan tamolan yaƙi ba ne, a yana ƙoƙarin kare kansa ne. Don haka Allah ya rubuta tsoro da farko, amma Allah ya rubuta nasara a ƙarshe. Tsoron da yake da ya rubuta shine adadin waɗanda suke sahabbai. Nasarar da Allah ya ba da albishi da ita shine nasarar da aka samu akan mutum fiye da 1000. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Haka ake samu in Allah ya kaddara shi ne kayan nasa ne, sai waɗannan adadi kaɗan, wato kaɗan, ya ci nasara akan adadi mai yawa. Amma fa dole sai an jure an yi haƙuri. Tsoron shine ƙanƙantar adadin jama'ar sahabbai. Farin ciki shine nasarar da suka samu akan babban adadi.
Eh wallahi.
Allah ya yi abin da ake ce da shi Allah ne Allahntaka. An turo ɗan leƙen asiri da Allah ya leƙa ya ga adadin sahabbai mutum nawa ne. Da ya ji Allah sai ya buɗe masa idanu, sai ga gaba ɗaya filin dukkanin sahabbai ne. Da ya dawo aka ce da shi, me ya labari? Sai ce, inni ra'aytul manaya balaya tahmilul manaya. Na ga bala'i yayi gamo ya ɗauko mutuwa ya taho. Daga nan aka samu karayar zuci, jama'ar kafirai suka samu karayar zuciya, ashe ba za su iya yaƙi da jama'ar da aka ce an ga bala'i ya yi gamo ya ɗauko mutuwa ya taho ba. To amma ma'aikin Allah saboda ya gwada wa sahabbai yadda Allah yake, ya gwada masa yadda ya kamata bawan Allah ya zama. Ana gobe za a fara kwamawa. Tashi ya cikin dare yana ibada, yana roƙon Allah, yana cewa, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba lan tu'bada fil ard. Ya Ubangiji, in ka bari aka halakar da wannan jama'a mai ƙanƙantar adadi, Allah kamar na yanke ƙauna ba za a yi maka bauta a bayan ƙasa ba. Sahabbai suka ce ma'aikin Allah ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, alkyabbar da ke yafi a kafaɗarsa. Sahabbai suka ce sai da muka ga yana ɗaga hannu yana roƙon Allah, har sai da aka hango ƙarƙashin kafaɗinsa da ƙyallin gurin da hasken gurin da ƙanshin gurin, sallallahu alaihi wasallam. Ya gwada maka dukkanin wani abu da za ka yi, to jagoran nasarar wannan abin shi ne ka roƙi Allah. Kalli jama'ar sahabbai, annabi yana cikinsu. Annabin da yake bai wa mala'iku umarni, in ya ce da mala'ikan mutuwa caccafke min rayukansu, magana ta ƙare. Amma roƙon Allah yake ya ba da nasara, ya sa sahabbai su samu ladan wannan aiki. To ashe wannan ƙadiyya ta addu'ar ma'aikin Allah daga hannu yana gwada mana ashe in kana so kai muwafaka da sunna lokacin addu'a ka daga hannu.
Idan ka ɗaga hannu ɗin nan, in ka gama addu'a ka shafa. In an ce hadisin mai rauni ne, to sai mu ce muna da hadisi, muna neman hadisi mai rauni da kuma ya hana shafawa. Hadisin shafawa din an ce mai rauni ne, to sai a kawo mai rauni da ce a shi wannan mai rauni ne amma ce kar a shafa, babu. Sai da haka sai ka an daga hannu, in an yauda sai a watsar, ba daidai ba ne. Wannan yana gwada mana ma'aikin Allah yana koyar da al'ummarsa idan abu mai wahala ya tinkare su, dirfafar Allah suke da addu'a. Shi yasa cikin koyarwarsa za mu ga irinta a lokacin da aka je yaƙin Bani Mustaliq aka dawo akan hanya, ma'aikin Allah ya yada zango, taguwarsa ta bata. Sai aka bazama neman taguwa cikin daji, har da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Munafukai suka fara gunaguni, to in annabi ne ya gaya muku inda taguwar take mana. A'a, yana koya muku idan kayan ku sun bata nema ake, idan shi Allah ya gaya masa, kai in taka ta bata wa zai gaya ma? Nema ake yi. Saboda haka aka yi Badar, aka yi abin da aka yi, amma cikin hikima ta Allah, da Allah ya karɓi addu'ar ma'aikin Allah gwargwadon yadda ya koya sahabbai yadda ake, sai aka aiko mala'iku 1000. Ai sun musu yawa. Sai ko mala'ikan mutuwa kwa ɗaya aka tura za su da shi. Amma saboda a kambama jama'ar sahabbai a nuna fadalarsu, har mala'iku sun samu alherin yin yaƙi cikin sahun sahabbai ridwanullahi alaihi. Bayan an gama yaƙin nan kwanaki 3 aka yi, a cikin al'ummar sahabbai an samu shahadar mutum 14. A cikin jama'ar kafirai an kashe mutum 70, an ribaci bayi mutum 70. Ma'aikin Allah bayan an ɗebi bayi an tafi da su garin Madina, ma'aikin Allah ya nuna mu'jiza lokacin da aka rubutawa Abbas ɗan Abdul Muttalib fansa cewa ya zo ya kawo kuɗi dirhami kaza ya fanshi kansa. Ya ce haba ɗan ɗan uwana, a yanda nake halin babu ɗin nan, yaya za ka ce in je in nemo kuɗi in kawo in baka fanshi kaina da shi? Sai dai ka ci gaba da riƙe ni a matsayin bawa, in ya so a goranta ma. Ya kama ɗan uwansa a matsayin bayi, sai ce haba ya bafa na, ka faɗi gaskiya. Sanda za ka fito yaƙin nan ka ɗauki kuɗi dirhami kaza ka danka mai ɗakin ka Ummul Fadl, ka ce ta samu tukunya ta ɓoye, ta samu gurin banki ta bankaɗa ta ajiye, in an ci riba a samu ganima a ƙara, in an samu asara a samu abin cefane. Ka taho yaƙi ne zaka ce baka da kuɗi? Wannan ce ta sa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Tunda ake cewa kana magana da Allah ban taɓa yadda ba sai yau, domin ni da ita muka yi ba wanda ya zo ya ga yadda muke, amma kai yanzu gashi Allah ta'ala baka labari. Wannan yasa yaƙin Badar zai koyar da kai kima ta ilimi, zai koyar da kai yadda mai abin hannu yake aikin alheri da abin hannunsa. Ilimin shine wanda ba shi da kuɗi a bayin nan a tara masa yaran Madina 10 ya koya musu yadda ake rubutawa da karantawa, in sun yaya bashi kansa, yadda ake alkhairi.